Muka fara 'ya'yan nan.
Kuma na san cewa a cikin garin nan ba wanda zai rufa mun asiri kamar ki, kuma duniya ma ta san da haka. Tun da muka yi wannan abin ban taɓa jin kin gaya kowa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kika ga ina ƙaunar ki. To wani abu ne ya riga ya taso min a cikin garin nan, kuma ina ganin kaf a cikin garin nan babu mai mun abin da zaki mun. Tafiya ce ta taso ta alfarma, ta gani ta faɗa, ta tarihi kuma. Kuma wannan tafiya tana ɗaya daga cikin tafiyar da za a samu a cikin kundin tarihi a cikin rayuwar nan. Nake so ki ara min jakinki na gadan nan da na mahaifinku, ko kuwa in na je lami lafiya, tun da kin ga ba wani abu za a yi ba, mai za a zuba ma ba, wani abu za a yi masa ba. In na da sai na wanke miki.
To na ji, amma kai dai san fa jaki na ɗaya ne.
Na san ɗaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, abokina, ya akai?
Da daga nan.
Kai ke ya wannan fagon ke zo shi ma?
Wato masoyiyata, a bar alfahari na, a bar ƙaunata ko ki inda ina ganin ki, to hankali na kwance ike nake, kuma komai duk wata
Komo nan.
Ka ban Allah.
Komo nan.
Kai, ina je maka ni.
Me za ka yi? Me za ka yi?
Idan ba in ban lalata ka ba, ka ce hege ne.
Banza kai ɗin wofi, waye kai? Banza a banza, zaman shukura a rindi.
Na kalle ki, in na duya zan kalle shi, sai in ga kamar irin tufa na ake yi. Wato waye kafiri? Kina ji na? Abin da ya kawo ni gurin nan wata tafiya ce.
Banda warin haihuwa ba abin da kake yi.
Wata tafiya ce ta kawo ni mai ɗimbin tarihi, mai mahimmanci. Saboda zan zo yasa na taho zan ari jakin.
Ke, da Allah saurara. Ni na yi dakace, na yi nadama, na yi da na sani. Da na san wannan zai zo ya ce yana son ki, da ban zo gurin ki ba. Duk inda ake neman mace ingantacciya, wadatacciya, son kowa in wanda ya rasa aikin kai, ki rasa inda za ki kare sai wannan bara gurbi.
Tunda ka ce tafi ka bayan kyaure ta ki ba, ka ce tafi ka baya.
To yanzu ki zaɓa ni da shi wa kike so, sai ki nuna mana cewa wanda ya fi muhimmanci, sai ki ɗauka ki bashi in gani a ƙasa.
Kai da nan Allah ma ya taimake ka, ka zo kana ta munna.
Ku tsaya ku ji.
Yayanka zai sake
Jaki na fa guda ɗaya ne, kuma gaskiya tana harbi.
Harbi? Ni ba na fi son ma mai harbin ba, mai tutsu. Jaki in baya tutsu baya harbi, bai cika jaki ba. Ai jaki i tutsu i harbi.
Da dama kun to.
Zan wuce.
Yaya?
Yi na san ya gida. Zan tafi, to sai a kula da 'yan caskure ciskas da kuma 'yan bani na iya, ni zan wuce. Kayan ma suna gidan su bitala, can zan je in karɓa.
Baka gane su ba ne?
Wallahi ba gane su ba, ina suke so ya tasu da su kuma?
Sun zaro jaki.
Mun ci uban doya.
Aran jaki. Wallahi to da kwanciya faɗi, to shikenan sai su ɗauke shi.
Mun ci uban doya.
Shikenan yake ce yayanki ya ɗau jaki, su kuma su ɗau turke, ni kun ga tafiya ta.
Zindikin ƙato.
Yaya na zo jaki. Sai ku haƙuri, kun ji?
Wai don Allah in tambaye ki, yayanki ne dama?
Eh mana, yayana ne.
Wannan
Amma Allah ya bashi baki, sunan wani gari Bama.
Wallahi da ni kake.
Eh?
Da ni Ya za ka rinka taya baki?
kai nake? Dan To daga inda kai nake, me za ka yi?
Sai in ɗau mataki.
To ka ɗauka.
Shiga take. Ya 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 ya.